Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 33 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Said kuwa yana shiga gida ya tarar da Isha tana ta fushi. Mamaki yake bayan ya san lafiya lau ya barta ya fita. Zauna ya kusa da ita ya ce, "Isha, me ya faru? Na san dai lafiya na barki." Kwantawa ta a jikin ta fara magana kamar za ta kuka. Ta ce, "Yanzu dan Allah ya sayi da abin da Hayam ta yi min ta kyauta kenan?" Cikin rashin fahimtar inda zancen ta ya dosa. Ya ce, "Kina nan, kina nan, Hayam tana can, laifin me za ta yi miki na rashin kyautawa?" Ba ta san lokacin da hawaye suka sabace mata ba. Hannu ya sa a hankali share mata hawaye tare da janyo ta jikin shi. Yana lallashin ta. Sai da suka ɗauki kusan minti 10 haka sannan ya ce, "Isha ta, gaya min me Hayam ta yi miki?" A shagwaɓe ta ce, "Wai auren ta ake yau ɗin nan." Zaro ido ya shi ma da matuƙar mamaki ya ce, "Auren Hayam kuma? Anya ko wane ne ya faɗa miki?" "Ya sai mami ce ta kira ni yanzu. Na ce mata tun jiya ne ta neman ta a waya. Ban same ta ba a kashe, ta ce in yi haƙuri da abin da za ta sanar min. Wai jiya sun je walimar Hayam, yau ake ɗaura aure. Amma ga su nan za su je Sokoto wurin wani biki. Shi ne fa na tambayi dalilin rashin gaya min, ta ce wai Hayam ɗin ce ta roƙi alfarma dan Allah kada a sanar min. Yawon ya yi yawa tunda ba da daɗewa aka gama auren Rukayya ba. Sai an gama za ta kira ni ta sanar min. A gaskiya sai da Hayam bata kyauta min ba. Ta yi min laifi wanda ba zan yafe mata da wuri ba. Kuma kada ma ka ce za ka bani haƙuri." Murmushi ya ce, "Ba zan baki haƙuri ba, ai ke da Hayam duk wanda ya shiga tsakaninku sai ya ji kunya. Amma duk da haka ki yi haƙuri, wataƙila tana da babban dalilinta na ɓoye miki. Kada ki yi gaggawa yanke hukunci, ki yi mata uzuri." "To shikenan, na yi ɗin, amma wallahi ba zan kira ta ba sai na huce." "Shikenan, amma yanzu dai kin huce ko? Isha, Isha ta ko?" Ta ji daɗi ta ce, "Ina huce." "To Allah ya miki albarka. Amma in tambaye ki, shin cikin ƙawayenki da suka zo dinner ɗin auren mu akwai wadda bata yi aure ba kuwa?" Da sauri ta ce, "Me ya faru?" Murmushi ya tare da jan kumatunta kaɗan ya ce, "Ba a tambaya cikin tambaya, ki amsa mana tukunna." Juya ido ta tana tunani, zuwa can ta ce, "Gaskiya duk sun yi aure." "A'a, ki dai zurfafa tunani." Dariya ce ta ce, "Allah ya Sa'idu, babu wani tunani da zan yi, ƙawaye na kowace da suka zo duk sun yi aure. To yanzu ka gaya min me ya faru." Cikin zoliya ya ce, "Kin san Sa'id ɗinki mai tausayi ne. Na zata akwai wadda ta yi saura sai a taimaka mata. A aure miki ita, taimakon musulunci, kin ga sai ta zame miki abokiyar zama." Cikin fushi da sauri ta ɗauko fulo ta hau jifan shi da shi. Tana jifan shi tana bori, tana faɗin, "Ba na son abokiyar, kuma ni ba na son irin wannan wasan." Jin yanda ya maganar kamar da gaske, shi kuma dariya kawai yake, da gudu ya nufi gun ƙofa yana faɗin, "Kai rigima, na Allah fa kake tashe shi, yayi bacci da wannan rigimar taki, ki tado shi. Please, akan za a miki abokiyar zama?" Da sauri ta sake jefo mishi wani fulan, da gudu yayi waje yana dariya. Tana ganin ya fita ta koma tunanin Hayam. Ji ta idon ta sake cika da hawaye, tabbas wannan abin yayi matuƙar yi mata ciwo, amma kuma sai ta rama. Yana fita ya kira Mayan ɗin cike da zolaya ya ce, "Wallahi an yi rashin sa'a Mayan, dukansu sun yi aure, kuma ƙarshen rashin sa'ar ma ɗayar yau ake aurenta." Da ƙarfi ya katse shi da cewa, "Ƙarya kake Sa'id, wallahi ƙarya ne." Shi ma Sa'id ɗin a cikin magana ta serious ya ce, "Kai, na fi kowa murnar fa yau a wayi gari kana son wata mace, amma kuma sai dai ka yi haƙuri domin ta yi aure ko wace ce ita." Gida katse wayar tare da wurgar da ita a ƙasa. Sai da ta farfashe lokaci guda ya dafe kanshi tare da yin baya akan kujerar da yake zaune. Da za ka matsa dab da shi tabbas za ka jiyo bugun zuciyar shi yanda take barazana da numfashin shi. Idanuwan shi ga baki ɗaya sun rufe, ji yake duniyar tana juya mishi. Wannan wace irin rana ce? A gaskiya wannan yarinyar bata kyauta mishi ba. Ita kaɗai ya so a duniya domin siffarta da kalarta da yanayinta sun tabbatar mishi ita ce ta dace da shi. Amma me yasa so zai yi mishi haka? Kuma babbar damuwar ita ce me yasa mom za ta kawo mishi wannan yarinyar har ta rantse wai dole sai ya aure ta? Alhalin yanzu yana da buƙatar mama kusa da shi. Amma dole ya daure ko don ya samu Ta ji ƙanshi ta fasa yi mishi aure. A gaskiya yana cikin babbar damuwa a yanzu. Miƙewa ya da nufin tafiya, sai kuma ya faɗa rijib kan kujera. Dalilin kafafuwan shi da suka kasa ɗaukar shi. Cikin azama ɗaya daga cikin guard ɗin shi, Jibril, ya yi sauri tare da tare shi. Cikin damuwa ce, "Yallaɓai, kana lafiya kuwa?" Ɗaga mishi hannu ya ce, "Lafiya ƙalau. Ina buƙatar hutu ne, zaka iya tafiya." Komawa ya kwanta lamo jikin kujerar. Yau ɗin nan da aka tabbatar mishi da cewa ya rasa ta, yau yake jin ƙaunar ta. Tana masifar huda dukkan gaɓoɓin jikin shi. Hoton fuskar ta ne ke mishi gizo a lokacin da ta kamar za ta yi kuka. Lokacin da ya ce mata ta zauna a inda take. Siririyar muryar ta yake jin tana mishi amsa kowa lokacin da ta ce sannu da kuma lokacin da ta gaba ya riko ta ya dawo da ita baya. Duk waɗannan shekarun ya kashe su da tsananin tunaninta da begenta, amma kuma haka Allah ya da shi, ba shi da rabo kenan a cikin soyayya. Ɗakin baccin shi ya koma ya kwanta cikin bakin ciki da damuwa, juyi kawai yake yana sakawa da warwarewa. Sai da suka yi tafiya mai nisan gaske sannan suka riske ƙauyen da suke so su je. Da inda suka samu jefa kafa suke yi ita da Hayam. Biya mata kawai take yi Ummi tamkar raƙumi da akala. Zuciyarta kamar za ta yi bindiga, babu abin da ke mata gizo sai Aliyu. Amma muryar shi ce ke ta mata yawo a cikin ƙwaƙwalwa. Kuka take rusa babu gaggautawa. Ji take kamar ta yanki daji ta gudu. A ƙofar gidan shi suka tar da shi zaune wurin gindin bishiya. Izinin zama ya musu, sannan ya tambaye su abin da ke tafe da su. Juyawa Ummi ce ta kalla Hayam wadda ce kamar an zaro ta daga rami. Fuskarta ta yi fayo, gashi duk ta kumbura. Hijabin ta ma a bebe yake har yanzu. Kuma ga kuka da take yi. A rikice ta fara bayanin cewa, "Allah ya gafarta malam, wannan 'yata ce. Yau ne za a ɗaura mata aure, amma aljanin da ya aure ta dan banza ya je ya kashe mijin nata. Sannan kuma ya hana kowa ya zo neman aurenta. Ko mutum ya zo, daga an tsayar da magana sai kaga ya janye, ba zai sake dawowa ba. Na san saboda ya ga wannan ya ga saboda ya ganta ne yana so ya aura, kuma ya aura, shi yasa ya bi dare ya kashe mijin nata. To shine nake so a rafa ta da shi kuma a ƙona ɗan banza." Bayani take yana gyaɗa kai tare da ƙure kayan da ido. Sai da ya ji ta gama sannan ya numfasa ya ce, "Ya sunanta?" Ummi ta ce, "Hayam take." Sake kada kanshi ya sannan ya juya da kyau yana kallon ta. Ya ce, "Hayam, me ke damun ki a yanzu?" Kuka take rera mai ban tausayi ta ce, "Matsanancin bakin ciki da damuwa na rashin Aliyu. Idan har da gaske baya raye, ji nake wannan duniyar tamkar bana cikin ta. Wani abu nake ji mai nauyi a can ƙasan zuciyata. Ji nake ina ma yanzu a ce ni ma na mutu na huta da wannan bakin cikin." Zaune take amma sosai ta ƙara sunkuyar da kanta ƙasa kamar za ta kwanta, tana ta rusa kuka. Ita ma Ummi sai ta ji wani sabon kukan ya sake zuwa mata. A hankali ta dafa ta ce, "Ya haƙuri, insha Allah komai ya zo ƙarshe. Ki yi haƙuri yarinya, ki daure ki amsa min tambayoyina. Shin kina da ɗabi'ar zama babu dan kwali a kanki ko da yaushe, ko da a ce za ki yi ban ɗaki ne?" Ummi ta ce, "Gaskiya Hayam ba ta da wannan ɗabi'ar. Inda dai ne ya ce ita kam har ya zame mata jiki. Tana da ɗabi'ar shigewa bayan gida ta daɗe sosai a ciki. Tana yawan mafarkin namiji a tare da ita, ko kuma wani zubin ta kwanta bacci ya kasa ɗaukar ta. Ta ji kamar ana kiran sunanta, ko ta ga an zo mata da siffar wanda za ta aura ɗin. Tana da yawan fushi sosai, ko ta wuni ta kwana ba tare da ta yi wa kowa magana ba. Sannan ita ce take kore masu zuwa neman aurenta, ko ta ji suna ba ta haushi, ko ta ji ba ta son maganar su." Tambaya ce ta jero musu ita wadda duk take da nasaba da jinnul ashik, amma sun tabbatar babu ko ɗaya daga cikin wanda yake faruwa da ita. Ƙarshe ya sake tambayar ita Hayam ɗin karan kanta, amma ta ce ita san babu wani abu makamancin haka wanda yake faruwa da ita. Gida ya shiga ya fito, sannan ya ba Ummi magunguna, ce, "Gaskiya Hajiya, babu wasu alamu da suka nuna cewa aljani ya aure ta ko kuma yana jikinta har a kai ga cire su. Duk wani abin da ya dangance su babu su. Saboda wayannan abubuwan da na lissafo da akwai su, to shine zan ce duk wani abin da ya dangance su aiki na ne, na yi ya fi sau 1000. Dukkan gida na kewaye shi yana aiki. Da a ce tana da aljanu, da yanzu zaman da kuka yi nan ya nuna. Amma yanzu ga wannan magunguna na Islamic wanda zaki riƙa turara mata safe da yamma. Wannan wanka za ta yi, a riƙa zuba a ruwa kaɗan. Wannan kuma Cokali 3 a yini. A jarraba zuwa kwana 3, insha Allah in dai akwai aljani a jikinta zai bayyana. Ko da a ce wani ne ya jefe ta da wani sammu, insha Allah zai nuna. Da zarar hakan ya faru sai ku dawo zuwa gare ni. In kuma kwana 3 ya cika bai nuna komai ba, to alhamdulillah, sai dai a yi ƙoƙari wurin gano kuma wata hanyar da ke sa hakan yana faruwa da ita. Amma kuma tambaya ta ne shine, shin a iya rayuwarta bata taɓa yin faɗa da ko wani ba, ko kuma wani da ya zo ya ce yana son ta, ta yi mishi wulaƙanci? Kin san halin yaran namu sai a da. Tunani ta fara sai da ta ɗauki tsawon mintuna sannan ta girgiza kai ta ce gaskiya babu, domin ita bata cika ma yawan samari ba, ba ta da wannan a rayuwarta. Ya ce to Allah ya sauke, Allah ya yi mata, ya yanke mata wannan jarabawar. Amin malam, mun gode, ga wannan. Da sauri ya ce a ki bar kuɗin ki, ba zan karɓa ba, Allah ya sa mu dace. Ta ce amin, sai an jima, mun gode. Tun bakin gida bai fara zura mata faɗa har ta taho gida. Suna shigowa baba shi ma ya rufe ta da masifa, domin ba su shigo gidan ba sai kusan la'asar. Har su mama sun je gidan su Aliyu sun yi gaisuwa sun dawo. Faɗa yake yi, ina ganin ki kamar mai hankali, amma ba haka ba ne. In ba rashin hankali ba, ya ana cikin wannan taraddadi ki ɗauke ku tafi wani waje? Yanzu dan Allah inda da gidansu sun zo bata nan, in kuma an yi sa'a mutane sun zo, me za a ce kenan? Ai sai a ɗauka mutuwar bata dame ku ba, kamar ba ta da alaka da su. Tsawon shekarun nan da muke da ta, inda tana da aljanu ai da mun sani. Hijabinta ta cire tana faɗin, na Allah baban Arman ka yi haƙuri. Wallahi ni ga baki ɗaya na rikice, hankali na ba a kwance yake ba. Amma yanzu na ɗan samu nutsuwa a raina kaɗan. Malamin ya ce ba aljanu ne suke damunta ba. To kuma in ba aljanu ba ne, sai dai idan Nasiru ne akan bai aure ta ba, ya je ya mata asiri ko kuma ya kora mata duk wanda yake zuwa mata. Sannan wa ya sani ma ko shine ya kashe Aliyu. Ran baba ne ya masifar ɓaci, ji yake kamar zai kifa mata mari. Cikin hargagi ya ce wai Masauda, kina cikin hankalinki kuwa? Mutumin da ba ma ya garin nan zaki ce wai shine ya kisa? Kin san girman laifin kashe mutum kuwa da kike so ki janyo mana abin da zai fi ƙarfin mu? Wallahi kada in sake jin irin haka ta fito daga bakinki. Kina ji na ko? Mama ce ta zo ta riƙe hannun Ummi ta ce mu je ki samu ki ci abinci, ki huta. Ina ga ko sallah ba ku samu kun yi ba. Kuka mai ƙarfi Ayam ta sake fasa tare da zuwa ta rungume baba. Tana faɗin baba na shiga uku, na shiga uku ni Hayam. Da gaske ne Lema ya mutu? Me yasa kowane ne bai zo ya kashe ni ba? Da gaske ne ina da aljanu su ne suka kashe mijin da zai aure ni? Tsakani da Allah, ko da yake duk wannan laifi na ne, da ba amince mishi ba, da yanzu yana nan bai mutu ba ko baba? Cikin matuƙar tausayawa baba ya fara rarrashinta, ya ce ki yi haƙuri Hayam, ba laifinki ba ne, haka Allah ya tsaro. Kaddara ce, ki yi haƙuri da wannan kalmar. Aliyu yanzu a da ke buƙata, ki zama mai haƙuri da juriya. Ki nutsu kin ji? Wallahi baba ji nake kamar mutuwa zan yi. Komai duhu yake min a halin yanzu. Zuciyata wani iri take yi. Ya subhanallah Hayam, abin da nake so da ke shine ki lizamci karatun Alkur'ani. Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya sanya Alkur'ani ya zama waraka ga dukkan wata cuta. Ki ta karatun Alkur'ani da yawan sallar dare. Ki kai kukanki zuwa ga Allah. Ki jika harshenki da ambaton Allah, insha Allah za ki samu sauƙi cikin ranki. Kuma ba da jimawa ba za ki riƙa ganin ci gaba. Dan Allah kin ji, ki daure da wannan jarabawar da kika samu. Kuma ba da jimawa ba za a kira ki domin miki tambayoyi game da Aliyu. Ki nutsu da kyau domin ki faɗi iya abin da kika sani tun farkon alakar ku har zuwa yau da babu shi. Kada ki ji tsoro, kin ji? A hankali ta daga kanta tana share hawayenta. Hannunta mama ta kama zuwa ɗakin su. In ka ta sanya ta yi, sannan ta yi sallah. Da ƙyar ta lallashe ta ta riƙa yin komai a sannu ita da Dina. Bayan kwana 3 Mom ce zaune ita da Baba Ibrahim suna magana akan neman auren Mayan din. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane cewar tana cikin farin ciki. Magana ta fara kamar haka. Alhaji Ibrahim, magana auren Mayan ne. Ka san komai game da Mayan, ba sai na tsaya yi maka bayani ba. Na yi na yi da shi ya ƙi ya fitar da mata aure, to shine fa da na gaji da kaina na samo mishi matar. Cikin mamaki Baba Ibrahim ya ce Hajiya, matar aure kuma? Shi Ahmad ɗin a ina kika samo yarinyar? Murmushi ta ce Allah sarki, yar uban ƙasa ce. Ka san shi abokin Alhaji wanda suka samu haɗari tare suka rasu. Oh, ni ko na san uban ƙasa, Allah ya jaddada rahama zuwa gare su baki ɗaya.
A lokacin matar shi ta shiga wani hali, domin har ta yaranta maza guda biyu a haɗarin suka rasu. Yanzu kenan yarinyar da ta rage ce zai aura. Cike da jin daɗi ta ce, "Umayya ba ita ce na zaɓa mishi, kuma sanin halin shi ma yasa na zaɓo mishi ita, domin ita ce kaɗai za ta yi daidai da tsarin shi. Ta waye sosai, tana da ilimi ga tarbiyya. Wallahi ranar baka gani ba, har kuka ta akan yanda ya karɓe ta, kuma ta gefen shi babu matsala, ya amince da ita 100%. Shi yasa yanzu na kira ka domin in sanar maka, idan ka samu hali sai ku je nema mishi auren. Kuma ni a nawa ɓangaren a shirye nake idan zai yiwu, idan kuma kai ma ka shirya, kada auren ya wuce sati 2 zuwa 3." Gyaɗa kai Baba Ibrahim ya ce, "Babu matsala insha Allahu, babu wata damuwa, ni ma a wurina za a yi yanda kike so in dai su ma a shirye suke." A'a, a shirye suke su ma, Hajiya Turai ba ta da matsala. Bikin nan fa tuwo na maina ne. To Allah ya taimaka ya tabbatar da alkhairi, insha Allah zan san abin yi. Bari na tashi na tafi, sai an jima. Ka gaida Hajiya. Bayan ya fice, wayar ta ɗauko ta ƙara gwada kiran lambar wayar Mayan. Sai dai abin mamaki shine har yanzu ce mata ake a kashe take. Mayan da tun bayan da ya gama gana da Umayya ya bar gida, tun daren ranar ya kashe layin. Duk da ya san mom za ta iya samun shi. Kai ba ma mom ba, sai Aibi, kowa da kowa, wataƙila ita ce hanyar da za ta samu mom ɗin ta janye nufinta akan auren. Wannan yarinyar da bai da ra'ayi da ita. Gaskiya yana matuƙar kewan mom da Aibi. To amma kusantar su a hankali yanzu zai rage ta. Yanzu babbar barazana ce a gare shi inda ya kusance su. Dole ya daure ko Allah zai taimake shi a samu canji. Ita kuma mom bata damu ba, domin ta san yanzu yana fushi ne. Amma ta sani sarai fushin da ya ba zai daɗe ba, zai wuce. Aure ne ba za a fasa ba, kuma ta san insha Allah sai ya fi kowa farin ciki da wannan auren. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.